Shi ma a aure yake. A to shi biyar ɗin nan idan an samu sa'idinsa, to ana haihuwa ne ma dukiya na ƙaruwa. Sannan kuma shi ma macen ta kawo mutum soyayya na gaskiya. Amma sai dai tana da kishi. Kuma ko da 'ya'ya mata aka haifa, za ga Allah ya ba su dukiya da jin daɗin rayuwa. Kuma mafi tari 'ya'yan wannan aure suna ma iyayensu biyayya sau da ƙafa, suna bin iyaye. Aure ne shi ma mai albarka wanda ke ko ƙofa ka kulle sai an zo an ƙwanƙwasa an ba kuɗi. Shi dai kwastoma, aure ne na kwastoma. 'Yan kwangila ku yi wannan aure. Tabbas kwangila ba zai yanke muku ba cikin yardar Allah. Masu neman haihuwa ku yi wannan aure, haihuwa ba zai yanke muku ba. Aure ne wanda yake ko juyayi yana haihuwa. A lalle wannan aure shi ma yana da matuƙar albarka kuma akwai shahara a cikinsa. Kai shi kowace kalar sabga ma kake, idan kai auren biyar musamman sa'idinsa, za ka iya samun sharafi da ɗaukaka da shura. Shi wato akwai haɗuwan burji da muke ce masa haɗuwan burji. Shi bambancin musharaka da haɗuwan burji, shi musharaka shahara yake kawowa da dukiyar ma. Shi kuma haɗuwan, idan kuma babu haɗuwan burji ko babu haɗuwan burji, a ce nari da nari, hawa'i da hawa'i, ma'i da ma'i, ko kuma maɗalubanci nari da hawa'i, ma'i da turabi, ko hawa'i da nari, ko ma'i da turabi, idan babu wannan shi ba a samun zaman lafiya 100%. Amma idan an samu wannan haɗuwan burji ko maɗalubanci na jinsi, to shi kuma ana zaman lafiya. Kaga daɗi goma kenan. Akwai ko ta ko'ina ga zaman lafiya ga buɗe. Shine bambancin musharaka da wanda ba musharaka. Wani za a ga nahisan aure ne ana zaune lafiya saboda burji ya haɗu. Kun fahimta? Wani ma za a samu kuɗi, amma da wuya ka ga mai nahisan aure ya shahara. Sai sa'a. Amma shi musharaka yana kawo shahara. Duk wanda za ka ga ya shahara a duniya ko a ƙasan da yake, ka bibiya za ka ga aurensa musharakan mai kyau ce. Ko wane ne. Mafi tari. Sai dai ɗaiɗai ne wanda za ka ga ba hakan ba, ɗaiɗai ne. Shi ma yana da wahalan samu. To shine bambancin da za ka ga ake samu na musharaka da wannan. Da yawan malamai wasu za ka ga sun ce mutane ba sai kun yi musharaka ba kaza. A'a, su suna duba zaman lafiya ne. Ita kuma yanzu rayuwar nan ana duban menene za a samu na aljihu. Yanzu duk zaman lafiyan da za ku samu, ya yawa abin da ake nema ya za a yi aljihu a sami yadda za a yi. To idan musharaka ta kyau, ko aikin yi kake nema nan da nan kake samu. To sannan kuma shi wancan auren biyu da mun faɗa, akwai irin misalin su Zainab da Ibrahim. Auren biyu ne kyakkyawa matuƙa. Duk inda ka ga Zainab da Ibrahim za ka gansu cikin kuɗi, cikin kuɗi, cikin kuɗi matuƙa. Eh, aure ne wanda ga su nan akwai misalan sunannaki saboda lokaci ba zai ba mu ba.
To masu kallon mu, duka duka nan shirin ya ƙare. Kun je da malam ya magana dangane da gidan auren gidaje. Sai ku tara don jin yadda ainihin shirin zai ci gaba tare da ni Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.